Ita ce muhalli na farko wanda 'ya'ya suke ɗauko tarbiyya a karo na farko a cikin wannan rayuwar da gare ta. Domin malaman psychology suna cewa gurin tarbiyya ya kasu kaso uku. Ina nufin malaman ilmun nafsu tarbawi, waɗanda suka san halayyar ran ɗan adam, da kuma malaman sociology, waɗanda suka san ilmun nafsul ijtima'i, wato halayyar zamantakewar ɗan adam. Suna raba gurin koyo abu guri uku, gida uku. Mahalli na farko shine gida, wato al'usra. Na biyu shine al-mujtama, society da ɗa yake rayuwa a ciki. Na uku shine al-madrasa, makaranta. Idan an ce al'usra, dangi ne da ya ginu daga uwa da uba da kuma 'yan uwa. Da haka uwa ita ce shimfiɗa ta farko wajen koyan dukkan abubuwa na ɗabi'u, sawa'un ɗabi'u ne masu kyau ko kuma ɗabi'u ne marasa kyau. Da haka wajibi ne ga uba ya fara zaɓa wa 'ya'yansa uwa wacce ta dace, uwar da za ta yi wa 'ya'yansa tarbiyya, tarbiyya wacce take abar yabo. Kada ƙyale-ƙyalen duniya da ruɗuwa da kyau ko ruɗuwa da abin duniya ko ruɗuwa da ainihin wato ko zahirin kyawun fuska ko kuma ruɗuwa da kasancewarta 'yar dangi ce, wannan ya ruɗi ɗan adam ya je ya ɗauko macen da za ta zame masa fitina, ya ƙare rayuwarsa tare da ita cikin rashin ɗa'a ga Allah, sannan ta haifa masa 'ya'yan da zai mutu ba za su yi masa addu'a ba, sai dai su riƙa zuwa suna aikata ayyukan saɓo, yana kwance a kabarinsa ana gana masa azaba. Da haka zaɓen uwa wajibi ne. Aure ni'ima ce daga cikin manya-manyan ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala. Shin wace rawa mutane suke takawa wajen godewa Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan ni'ima? Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya wa ni'ima iyaka. Allah maɗaukakin sarki ya ce ma yaf'alullahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Allah Ubangiji ba wata azaba da zai muku matuƙar kun gode kun yi imani, kuma Allah ya kasance mai godiya ne masani. Da wannan ne malamai suke cewa dukkan ni'imar da Allah zai maka, wannan ni'imar sababi ne na wata azaba ta same ka a nan duniya ko kuma a ranar gobe alkiyama, matuƙar baka tsayu wajen godewa Allah da wannan ni'ima ba. Shine faɗin Allah maɗaukakin sarki, ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Allah ba zai wata azaba ba, abin da Allah zai amfana dan ya wani azabtar da ku matuƙar kun gode ko kuma kun yi imani. Allah ya kasance mai shakiran aliman, mai godiya ne masani ne. Da haka babu wata hanya da ɗan adam zai tsare ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya masa sama da ya tsaya wajen biyayya ga Allah. Duk lokacin da Allah ya yi maka ni'ima, ka tafiyar da wannan ni'ima wajen saɓo, ana dab da a ƙwace wannan ni'ima a bawa wani wanda zai da'a ga Allah subhanahu wata'ala. Aure ɗaya ne daga cikin manya-manyan ni'imomin Allah subhanahu wata'ala wanda ya cika akan 'yan adam. Da Allah ya so, da ya yi ma matar da zaka aura akuya ce ko tinkiya ko jaka, amma bisa ni'imar Allah ya zaɓo ma matarka daga jinsinka. Bisa ni'imar Allah ya sanya soyayya da ƙaunar juna tsakaninka da matarka, kuke saduwa ta aure kuma kuke hayayyafar 'ya'ya daga irin jinsinku. Abin baƙin ciki, abin ban haushi, an waye gari da yawa daga cikin 'ya'yan musulmai ba sa gode wa ni'imar aure, ba sa wa Allah godiya bisa ni'imar aure. Tun daga yadda suke neman auren da yadda suke gudanar da bikin auren, za ka gane cewa suna tsokalowa kansu musiba ne ta dalilin wannan ni'ima da Allah ya musu. Kamar yadda muka faɗa a baya, ni'ima da Allah ya ma kowace iri ce sanadi ne na faɗawarka cikin wata azaba da wata wahala a nan gaba, matuƙar baka tsaya ka ba Allah da ita ba. Ba a taɓa yi wa wani ɗan adam ni'ima ba kuma ya ƙi godewa Allah ta hanyar bin Allah, face wannan ni'imar ta zama sanadiyar halakarsa. Ku karanta ƙisar Ƙaruna in kun so a cikin Alƙur'ani, wanda Allah ya ce wato inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim. Ƙaruna yana cikin mutanen Annabi Musa, fa baga alaihim, sai ya ɗagawa, ya yi zalunci a gare su, ma'ana ya saɓawa addinin Annabi Musa, ya riƙa ɗagawa yana jiji da kai. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin. Ƙarshe da ya riƙa cewa inna ma utituhu ala ilm. Me Allah ya ce a ƙarshe? Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Da shi da gidan nasa muka kifar da su a ƙasa. Wannan shine sakamakon dukkan wanda Allah ya masa ni'ima amma ya ƙi tsayawa ya gode wa Allah bisa wannan ni'imar ta hanyar biyayya ga Allah subhanahu wata'ala. Bikin aure a ƙasar Hausa ana gudanar da shi ne a tsari wanda yake ya saba addinin Musulunci a yau. Saɓanin jiya, iyayenmu da kakanni sun yi bukukuwan aure a bisa turba Ta al'ada wacce bata ci karo da addinin Musulunci ba. Turba ta mutunci, turba ta girmamawa, turba ta kiyaye haƙƙi na mutuntaka na 'ya mace. Amma a yau 'yan zamani sun ɗauko wayewar Bature sun yafa aka, sun ɗauko wani salo na wata irin rayuwa wacce galiban an fi samunta a cikin Yahudawa da Kiristoci, sai kuma wasu kangararru daga cikin Larabawa waɗanda suka yi nisa daga rahamar Allah. Suna ɗauko irin waɗannan miyagun al'adu suna gudanarwa a cikin bukukuwansu da sunan cewa murnar aure ce. A cikin wannan bidiyo da zan haska muku a yanzu, za ku ga abin mamaki da ake yi da sunan bikin aure. Bari nuna muku daga bisani sai mu yi ta'aliki a kai.
Kai, ku sake shi. Yaran shegiya ce wallahi.
‘Yan uwa masu kallo, babu shakka wannan abin takaici ne, abin da ya cancanta a yi kuka ne da idaniya, a ce ɗan musulmi ne yake wannan. A gaban bainar jama'a mutum mace ta ɗauki ɗa namiji baligi ta rungume ta ɗaga sama ta riƙa kewayawa da shi. Mutane suna sowa suna dariya, babu wani a cikinsu wanda zai kwaɓe su. Babu shakka irin wannan al'ummar ta jira irin azabar da za ta same ta daga fushin Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya kai ga falalle, wannan matar da ka aura mai ƙarancin kunya wacce za ta iya ɗaga ɗa namiji ta ɗaga ka a gaban maza ta juya ka, ko ta zo taron bainar jama'a tana rawa, kana sa ran za ta haifa ma 'ya'ya masu tarbiyya? Kana sa ran 'ya'yan da za ta haifa ma kamammu ne? Babu shakka za ta haifa ma 'ya'ya ne marasa kunya fitsararru irinta. Akwai wata ƙissa wacce ta shahara game da Al'imamu Malik, amma ban san me ingancin wannan ƙissa ba, cewa babar Imamu Malik, babansa ya aure ta ne a lulluɓe haka, ya aure ta ne a lulluɓe kamar irin bai gama kallon ƙare mata kallo bai aure ta. Ta kasance tana da ƙarancin kyau, ina nufin shi bata kwanta masa a rai 100% ba, ko da a zahiri kyakkyawa ce, to amma shi bata kwanta masa a rai ba. Suna cewa sun yi zaman aure da ita na ɗan taƙin lokaci. A duk lokacin da ta fahimci cewa ba ta burge shi, takan ce da shi kam min sharrin, kam min khairin kummina fi sharrin. Akwai alkhairai da yawa da ake ɓoye su a cikin abin da mutane suke gani sharri ne. Wata rana ya tafi neman kuɗi, ya shiga duniya, ya yi wasu shekaru kamar yadda suke faɗa, bai dawo ba har sai bayan Al'imamu Malik ya girma. Sai dai ya bar dukiya mai yawa a gida. Da wannan dukiya da ya bar musu ta sa Imamu Malik a makaranta ya yi karatu. Har sai da aka wayi gari kaf ɗin cikin garin Madina babu malami kamar sa. Rabi'atul Ra'ayi, Rabi'atu ibn Abdurrahman, wanda aka fi sani da Rabi'atul Ra'ayi, shine wanda aka fi bibiya a wannan lokaci. Malami ne na Al'imamu Malik. Ana ce masa Rabi'atul Ra'ayi ne saboda duk irin saɓanin da malamai suka yi, in ya fito ya faɗi ra'ayinsa, ana komawa ne ga ra'ayinsa a ƙyale ra'ayin kowa. Amma kuma lokacin da Al'imamu Malik ya taso, sai da tauraruwar ya shafe shi, tauraruwar Rabi'atul Ra'ayi ta disa shi. Ku duba irin baiwar da Allah ya wa Imamu Malik. Allah ya azurta Imamu Malik da kyawun halitta. Yana cikin mutanen da in ka kalle su, gabanka zai faɗi saboda kwarjini. Za ka sunkuyar da kai saboda kwarjininsu, amma ba za ka iya jurewa ba sai ka ɗago kai ka ƙara kallon su saboda raunaka da tsananin kyau da Allah ya ba su. Imamu Malik malami ne wanda ya fito daga wata mata wacce wala Allah mahaifin Imam Malik bai gama kwanciya da ita, ba ta gama kwanta masa a rai ba. Daga bisani bayan ya dawo, ya zo ya tadda masallaci na Madina an cika ana ɗaukar ilimi daga Imam Malik. Sai yake tambaya, ya ga wani kyakkyawan saurayi, yake tambaya waye wannan? Aka ce Malik ibn Anas kenan. Eh, Malik ibn Anas shine wannan. To shi ba san shine Anas abin nan Anas din ba, wato wanda shine Malik bin Anas bin Malik al-Asbahi al-Khazraj al-Ansari al-Khazraji. Ba san shine ba. Yayin da ya ga haka sai mamaki ya daure shi, ya san dai sunansa aka faɗa. Yana komawa gida ya samu mahaifiyar Imam Malik take ba shi labarin irin abubuwan da ta yi wa ɗan na tarbiyya har ta kai ga ya zama malami ya kamar yadda ake gani. Daga nan gurin ya da daban ma wannan tafiya da ya basu Kamar yadda tarihin ya nuna. Sai ta tuna masa da kalaman da take gaya masa a baya, kam min khairin kummina fi sharrin. Akwai alkhairai da yawa da ake ɓoyewa a cikin abin da mutane suke zato sharri ne. Na kawo wannan kissa ne tare da ban san me ingancin ta ba, don in kwaɗaitar da mu akan zaɓo mace ta gari. Wajibi ne idan za ka yi aure, ba kyau ne zai ruɗe ka ba. Ba kasancewar wannan matar 'yar boko ce waye ya bace zai ruɗe ka, a'a. Babban abin da ya kamata ka duba, menene addininta, me tarbiyyar da take da ita, yaya mu'amalarta take. Duk yanda uwa take haka ɗaya zai koma. Akwai abin da malaman tarbiyya suke kira da suna alwiratha, wato inheritance da Turanci. Me ake nufi da alwiratha? Alwiratha wasu ɗabi'u ne da al'adu da wasu halaye da wani yanayi nature da ɗa zai gado daga iyayensa. Wannan abu, wannan wirasa ɗin ta kasu kaso biyu. Akwai wirasa wacce take jubiliya, wato abin da wato a wirasa ce natural inheritance kenan. Wato halitta ce, mutum ba wai yin kansa ba ne ya gado wannan abun, kamar yanayin tsayi ko gajarta ko launi ko kyau ko muni. Wannan duk ana ce masa wirasa jubiliyan. Haka Allah ya halicci iyaye a kai, kuma 'ya'ya suna gadar su. Haka sukan iya kwaikwayo wasu halaye na iyaye ba tare da sun koya ba, shi ma natural ne, kamar haƙuri da rashinsa, kamar ainihin wato mutunci da rashinsa, kyaukyawan mu'amala ko muninta. Duk ɗa yana iya gadowa daga iyaye ba tare da ya koya ba. Wannan ita ce wato alwirasa aljubiliya, wato natural inheritance kenan. Akwai kuma gado wanda yake ɗa yake gado iyaye, muktasab ne, wirasa ce muktasaba, wato artificial kenan, wato abu ne da ɗa ya gado daga iyayensa, wato ainihin wato ko ta hanyar koyo yau da gobe. Misali, mu kwatanta da ashariya. Ashariya aba ce da ba gadatta ake daga jini ba, a'a, a duniya ake koya. Idan uwa tana ashariya, ɗa ma zai taso yana yi. Ta ya aka ya koya? Ya koya ne an ɗariƙin takalid, koyo yi suna yi a aikace yana gani, shi ma sai taso yana aikatawa. To wajibi ne dukkan mutumin da zai aure ya kula da wannan. Idan matar da zaka aura a ɗabi'unta mutum ce shaiɗaniya, in ka kula da wato ɗabi'u na ranta, ɗabi'u ne da suka karkata zuwa ga shaiɗanci da fitina da rashin arziki, to ka kiyaye auren wannan matar. Babu shakka ko da ɗanka bai tsotso wannan mugayen halayen a nuna ba, ana jiye maka tsoro zai kwaikwaya daga uwar, zai kwaikwaya a aikace. To daga nan ne malamai suke kwaɗaitarwa da uba ya zage dantse wajen zaɓen uwa. Ku tuna da kisar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam lokacin da ya je wa Annabi Ismail ziyara. Menene ya faru tsakanin Annabi Ibrahim da matan Annabi Ismail ta farkon da ta biyun? Ba sai mun faɗa ba, sanannen labari ne. Mas'alar umarni da ya bashi na ya canja ƙofa. Kaga magana ce ta ɗayar matar ba mai kyan hali ba ce, yana jin tsoron kada zuriyar da manzon Allah zai fito daga ciki ta fito ta irin wannan mummunan tsatso. Domin daga zuriyar Isma'ila ne aka sami Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma ta biyun ɗabi'unta sun yi nuni da cewa nagartacciya ce. To da wannan ne Annabi Ibrahim ya umarce shi da ya tabbatar da ita a gida, domin daga gare ta ne za a sami wata zuriya da ake sa ran daga cikinta Annabi Muhammad zai bayyana. Wannan isharar kaɗai ta ishi mai hankali ya gane. Don haka wajibi ne ɗan adam ya kiyayi irin waɗannan matan tun daga neman aure. Idan ka ga mace shaiɗaniya ce tana yin irin waɗannan abubuwan, bai kamata ka zakke mata ba, kyanta ko wani abu kada ya ruɗe ka. Wajibi ne ka nemi mace wacce take mai hankali, natsatsiya, mai kamala ka aura, domin gina wa 'ya'yanka tubalin rayuwa wanda yake mai ɗorewa, tubali na gaskiya. Wajibi ne kuma iyaye su ɗau mataki akan 'ya'yansu, su daina barin su barkatai. Haka kai ma mai aure, wajibi ne ka ba addinin ka gudunmawa. In mace ta ce sai ta yi wannan abin, ka hana. In an fasa bikin ma saboda wannan, ta ce dole sai ta yi, ita ta jiyo, kai baka yi asara ba, Allah zai baka fita. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya amfanar da mu, ya tsare mu daga lalacewar zamani. Innahu waliyyu zalika wal qadiru alaihi. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.